Aikin kirki, fali nafsihi, kansa yawa. Wa man asa'a, wanda ya munana wa ransa ma, fa alaiha, nan ma ya munana wa kansa ne, ba ni ya munana wa ba. Don haka duk abin da za ka yi mara kyau, duk abin da za ka yi wanda bai da amfani, duk abin da za ka yi wanda yake na hayaniya ko bankaura, ka sani cewa wallahi wallahi munan abin baya isa gurin Allah, bacin abin baya isa gurin Allah, matsalar abin ba ta isa gurin Allah, damuwar abin baya isa gurin Allah. A kanka zai ƙare, kuma a kanka zai yi mugun tasiri. Shi yasa duk abin da Allah ke hana mu, ba fa yana hana mu ne dan shi idan an yi abin yana damunsa ba, ko dan shi idan an yi abin yana cutar da shi ba. Yo kai waye ma da ka isa ka cutar da Allah? Wallahi baka isa ba. Kai waye ma da har za ka yi abu ya damu Allah? Wallahi baka isa ba. Duk abin da Allah ke hana mu, yana hana mu ne don mu gyara rayuwar mu, mu ta mana daɗi a duniya, kuma ta mana daɗi a ina? A lahira. Da haka duk wanda ya kyautata, ya kyautata wa kansa ne. Wanda ya munana ma, ya munana. Sai Allah ya ce wa ma rabbuka bi zallamin lil abidi. Ubangijin ka ba mai yawan zalunci ga bayinsa ba ne, baya zaluntar kowa. Inna Allah la yazlimu mithqalu dharra.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Inna Allah, lalle Allah maɗaukakin sarki, la yazlimu mithqala dharra, baya zalunta ko da ƙwayar zarra. Wa in taku hasana, in abu mai kyau kai, yudha'ifha, Allah zai ta ruɓanɓanya ladanta da alherinta tun daga nan duniya ya tabunka har kiyama ta tashi. Ina fata an fahimci magana. Yaro aikata alheri, sakayya na gurin Allah, haka Bahaushe ya ce. Yaro aikata alheri, sakayya na gurin Allah. In ka aikata alheri zaka samu sakayya tun daga nan duniya har ina? Har lahira.